In dai abu zai iya cimma Rivers kan tsakanin state assembly members, to a ɗauki matakai na gaggawa nan domin a samu maslaha tsakaninsu, a daidaita su, a kira juna, a haɗu, a yahi juna. In za ka solving kowane irin problem ne, sai ka yi applying parameter ta DPT, that is diagnosis, prognosis and the therapy. In an ce diagnosis, likita yanzu bai yiwuwa don ya kware ya kai consultant, kawai daga zuwan ka asibiti ya dube ka ce kanka ka ciwo, ba zai yiwu ba. So sai ya yi diagnosis ɗinka. When he prognosis you, zai dube ka bisa ga tambayar da zai maka, tambaya da ansa, ya gano ga inda matsala take. In daga nan sai ya ɗauki mataki. To a haɗa 'yan majalisar nan da inda rikici yake da mi, duk da yake an ce an yi zama daban-daban, akwai wanda gwamna ma da kai ne ya shiga ciki, ya umarci waɗanda an ka dakata su je su rubuto takaddu na cewa sun tuba, a kai ƙarshen al'amuran nan. Wasu daga cikinsu sun ka buga kai ga ƙasa suka ce ba za su iya tuba ba. Ga iya abin da na taɓa shaƙa wanda banda cikakken yaƙini kan shi, amma duk inda ka ji rumu na magana ya yi, wato akwai element of fact, akwai yiwuwar gaskiya ta faru ciki. A yi bincike na kwakwaf, a yi nazarin ya kamata a san cewa a'a, wannan ya dawo ne tsakani ne da Allah, ko kuma wannan ya dawo ne da wata manufa daban. Wannan shi at takaitaccen bayani. Ya ci ɗan jimma, akwai yiwuwar bai iya barin ɗan jimmai. Ni abin da nake hange ma da yake iya bada matsala, in dai tirka-tirka ta majalisa a Rivers tana iya cimma jiha ta samu kanta cikin state of emergency, wadda kalma ce mai nauyi, in an kai abubuwan za su yi. Saboda haka ya zama tilas yanzu ga gwamnati mai ci, in ana buƙatar samun maslaha, don baka san abin da huska abin da ka iya bayarwa ba. In ita gwamnatin tarayya ta ga ta ci ta ki canyewa, saboda faɗa za ka fara shi amma baka san inda zai ƙare ba. To kada a zo a samu bambancin ra'ayi aka ya shiga ciki, a zo da cewa to in an ka samu kasa samun daidaito, ga sole administrator nan, shi je shi duba su, kaga labari ya sake
To a sauraron mu da za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan Television da ke nan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya, inda muke ci gaba da tattaunawa tare da 'yan gwagwarmaya wanda aka fi sani da kwamarora. Ina ganin masu kallon mu, idan aka ce comrade dai kowa ya sani, kuma is the only comrade in Zamfara State. Ranka yaɗe, assalamu alaikum, muna ma barka da zuwa.
Amin wa alaikum assalamu alaikum.
To za ku iya kama mu a shafukan mu kama daga YouTube, Instagram, TikTok da X. Sunana Yusuf Hashimu Sani, ni ne mai gabatarwa a wannan lokaci. Ranka yaɗe, kasancewar kwana biyu mun ɗaya program akan abin da ya shafi gwamnatin ga da kuma irin gyare-gyaren da za a kawo da sauransu. Kasancewar ka masanin siyasa a jihar Zamfara, Najeriya, kuma mai fashin baki. Gashi dai za ka ga dambarwar da ke faruwa a majalisar dokokin jihar Zamfara. Akwai wasu 'yan majalisa da aka dakatar na wucin gadi ko kuma na tsawon lokaci, wanda a jiya mun ga yadda suka yi zama su ma, inda suka yi jagorancin majalisar su, har suka ce budget ɗin da aka gabatar, gwamna Dauda Lawal ya gabatar a majalisar dokoki ma, an cancel shi, ma'ana kamar babu shi. Kuma a yau shi ma mai girma speaker na House of Assembly shi ma ya fitar da jawaban shi da kuma bayanan shi. Za mu so ka muna fashin baki akan wannan dambaruwa da ke faruwa a wannan majalisa, kasancewar wannan ba a taɓa samun shi ba a jihar Zamfara, wanda za ka ga an ma an samu matsala ce kila tsakanin gwamna ne da majalisar, kamar a lokacin His Excellency Abdulaziz Yari an samu har kila an yi yunkurin impeaching yan shi lokacin Speaker Honorable Garba Kiji. Yanzu kuma gashi an samu faraka, wasu sun farraki, duk da yake an samu wani shi ma ya dawo a majalisa ya ba da haƙuri. Kamar yadda ya kake ganin wannan dambaruwa da ke faruwa, kasancewar kai gogaggen masani ne a siyasa jihar Zamfara, Najeriya baki ɗaya?
Malam Yusuf, godiya ta musamman bisa ga wannan dama da ka sake bani ta gayyata ta a yau. Da farko masu kallon mu gida da waje, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum. Kamar yadda aka sani, sunana Comrade Nasiru Ahmad Adamu Zabarma Gusau. A tashiya, kafin in shiga cikin tambayar da kamin gadan-gadan, ka bani kujerar da ta ɗan zo ta nauyi na cewa the only comrade a nan Gusau ko Zamfara State. Muna da yawa, ina cikin waɗanda adda yawa, dai ina cikin waɗanda nake kwatantawa domin mu fuskanci alƙibla ta gaskiya da haɗi inda ya kamata a haɗi da tuni inda ya kamata a tunasar. A Malam Yusuf, in ka kalli matsalolin da suke faruwa na 'yan majalisa a Zamfara, An samu kurakurai daga ɓangaren jagoranci na shi ƙarƙashin Right Honorable Bilyaminu Ismail Moriki, Speaker na Zamfara State House of Assembly, da sauran leaders da suke cikin majalisar waɗanda aka ɗauki matakai. Sannan su ma can ɓangaren waɗanda an ka dakatar akwai kurakurai. So bari mu fara balancing tsakanin abun guda biyu kafin mu je cikin maganar kai tsaye, domin mu samu yin tuƙa da walwala, mu bayyana abin da annan iya ta mu fahimta, saboda kowane mutum na da tashi personal fahimta. Ga iya ta fahimta zai yiwu in haɗi bai yi daidai da abin da wani yake kallon shi ba, amma gwargwado zan kwatanta yadda na faɗa maka ko shiri na farko da kai. Daga yau har ran da za mu ƙara magana a gidan TV ka, duk sanda zan magana ba na maka fariya ba, zan yi ta objectively. Abu na farko shine 'yan majalisar nan da suka yi zama tsakaninsu wasu wa junansu, tun farko sun cutar da kansu bisa ga alƙawulla, saboda da sun karuhe kansu cikin ɗaki, sai da kowa ya ɗauki Alƙur'ani ya rantse cewa babu wanda zai fanɗare ko ya kauce ga wanga mataki da za su ɗauka na yunƙurin cire speaker da sun kai ga lokacin nan. Amma daga baya aka je out of 14 ne ko nawa, aka dawo da wasu daga ciki suka fito daga cikin waɗancan. Su kaga su sun ɗauki abu mai nauyi tsakanin su da Ubangiji. Wannan shi ɗaya sai da zai yi da su, babu wanda sai da zai yi. Na ɗaya kenan. Na biyu, aka ba su suspension cewa mun dakatar da ku. So kafin mu koma ga kalma ta suspension, sai mu dube ta, shin mi doka ta tanada kan suspension? Abinda doka ta tanada, suspension da kake gani na dakatar da kai daga majalisa ko daga aikinka, yana da gaba abu biyu. Gaba ta farko, akwai minimum period of 3 months, ma'ana karantaccen lokaci na wata 3. Akwai maximum period of 6 months, akwai dogon lokaci na wata 6. Abinda ake nuhi, daga cikin wata 3 da za a baka suspension, ko na kana zaman ma'aikacin gwamnati ko kana zaman dan majalisa ko wani abu makamancin haka nan, duka entitlement ɗinka gaba ɗaya za a dakatar da su, babu naira da za ta sake shigar ka. Abinda doka ta tanada, in an ka kammala bincike an ha gano laihin nan da an ka tuhume ka da shi baka da shi, to abinda doka ta ce ta ko ina a mayan maka da entitlement ɗinka daga ran da an ka dakatar da kai. Na ɗaya kenan. So in ka duba wannan suspension yanzu, ga iya to fahimta ya haura shekara ɗaya da an kai musu shi. So kaga kamar an ɗan shiga cikin hurumi na barin abin da ya kamata a ɗauki mataki kan shi. Wuce period ɗin da ya kamata a ce yau an zanna a laihi, mun bincika iya binciken mu, mun gano kuna da laihi, don haka ga hukuncin da mun kai muku. Na biyu kenan. Na uku, kafin ka ɗaukan ma ɗan majalisa hukunci na suspension, sai ka ba shi fair hearing, ka kira shi ya zo gaban ethics committee na ladabtarwa ga majalisa, ka gabatar mai da abubuwan da kake tuhumar shi kansu. In ya iya kare kanshi a nan wurin fa ni'ima, in bai iya kare kanshi ba, kwamiti sai ya fara aiki a kanshi, kuma kwamiti ya yi ƙoƙarin ƙara binciken nan ƙaranci wata 3, dogon zango wata 6. So kaga in an ka wuce wannan, an shiga wani hurumi na daban. Na biyu kenan. Na uku, da aka zo aka dakatar da su, suka ɗauki dogon lokaci ana ta kai ruwa rana a kawo, kwatsam ana zanne sai ga gidajen TV, national stations, su TVC su ina, sun yi covering ɗinsu live program, sun yi impeaching speaker, sun naɗa speaker daga Gumi ko kuma something of that. Ƙarshen magana, abinda mutum ya kamata ya bincika, ka yi tambaya kamar haka: shin zaman da sun ka yi, ban sani ba da wace sanda an ka yi zama? Don ita sandan majalisa kamar ita a alƙalin majalisa, wadda at original sanda, don guda biyu ne a ga majalisa. Akwai ceremonial wadda ta buki ce, akwai ta main sitting wanda yake da ita ake zama. Ceremonial, misali yanzu a ce gwamna zai je ya kai budget, to za a sa mai ceremonial sanda. In ma aka sa wancan babba, ana iya cimma abin da ake buƙata, ba laifi ba ne. To ban gane ba wace sanda ce, shin sota an kai sabuwa, shin constructing ɗinta an kai? So kaga in an cimma cewa a'a, yota an kai ko kuma sota an kai, to ana iya tambayar masana shari'a cikakken bayanin cewa shin me an matsayin zaman da sun kai, legal ko illegal.
Na gaskiya ne kan doka ko ya saba ma doka? Na biyu kenan. Na uku da suka yi zama shine na sun tsige speaker. Ga doka ba za ka iya tsige speaker ba sai ka haɗa quorum na 2 over 3 na majalisa. Tunda kaga suna 24, yanzu guda ya rasu, sai ka ce mi a kashi 2 bisa 3 na mutum 23. To kuma su tara suka yi zama ko 10. So kaga out of 23, a ce mutum 10 sun yi zama, ba su cimma quorum ba. So kaga duk abin da sun kai shi shari'a ke kira nullity, null and void, of no use. Wannan shine ya fahimta ta cewa zaman nan yana da gyara mai nauyi cikin shi. Na ɗaya, ba su cika quorum ba. Na biyu, sanda daga ina aka ɗauko ta? Na uku, sai a sake bincika a gani, shin on the point of law, ta gehen shari'a, wanda aka ba suspension cewa you are on suspension, shin kana da hurumin wani zama daban? Malam Yusuf, a dan ko muna tare?
Muna tare.
Shin kana da hurumin zama na daban bayan an baka suspension? In baka da hurumin zama, kaga wannan shi ya tabbatar da cewa mataki na uku, zaman nan da aka yi kan ra'ayi aka yi shi, ba kan doka ba. Abin da yasa na ɗan yi reference da kai, na kira na ce Malam Yusuf, ko kana saurara, kana tare da ni, domin kila akwai abin da kake tuntuɓa ka ƙara ganowa ka fahimta don ka tambaya. Ba kai nike son ka gane ba, a'a, wanda ke kallo nike son shi fahimta. Wannan kenan. Abu na gaba shine cikin 'yan majalisar waɗanda sun kai fanɗare aka ce an ba su suspension, kwatsam ana zanne sai an kaga wani ɗaya daga cikinsu mai wakiltar Mafara ta ɗaya ce ko ta biyu, ta kudu ce ko ta arewa, ba zan iya recalling ba, something Basco, ya fito ƙarara, an gani ga media, ya bayyana a hili, ya rubuta takarda yana tuba cewa ya yarda da kuskure, yana neman a yahe mai, ya dawo majalisa. So mai kallo ya kamata ya tambayi kai ne abu biyu: shin da wace manufa ya dawo? Malam Yusuf, shin ya dawo ne da gaske, iya gaske shi ya yi mubaya'a ga speaker mai ci yanzu, ko a'a akwai wata manufa daban? Saboda in baka bambance ba tsakanin dawowa ta yi, ko ya dawo ne don ra'ayi, ko ya dawo ne don wata manufa, to ko shi abin da ya kamata masu saurare da kallo su yi nazari a kan shi, da ita kanta majalisar ta duba ta gani. Ba na ce ba don Allah ya dawo ba, saboda yanzu daga dawowa ta yi yanzu ba a ɗebi dogon lokaci ba sai aka ga cewa a'a, 'yan majalisar nan kuma na kan abin da ya faru tsakanin waɗanda an riƙe da madahun iko na majalisar ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Bilyamin Ismail Moriki, wanda a speaker, da sauran house leader irin su Maza Waje da deputy speaker, wanda yake shi ina ganin kamar yana cikin can inda an kabi ko yana nan shi ma, I don't know. So waɗanda suka rage, waɗanda a jagororin majalisar, su akwai nasu gehe inda ya kamata su tuntuɓa. Bai yiwuwa a ce a yi abu a ɗauki tsawon lokaci ana yi, sannan a ce an kasa kai ƙarshe. Kamar irin His Excellency the Executive Governor na jihar Zamfara ɗin, Dr. Dauda Lawal, ba da daɗewa ba, wata 4, 5 zuwa 6, ya ba da appointment na special advisor on legislative matter, wanda ya ba ƙwararre, wanda ya ba gogagge, wanda ya ba masanin siyasa, ma'ana a Sarkin Fulani, wanda former rep ne na Maru Bungudu. To ban san inda aka kaya ba, amma ga iya nau sani, yadda na san shi, na san ba zai zanna ba. Dole in ka bincike shi akwai series of abubuwa da ya yi waɗanda za su kawo maslaha, matsaya, a yahe ma juna, a ci gaba da tafiya. Saboda yanzu in ka duba misali, ga iya nau sani, an yi presenting budget na 2024 25, sorry, budget ɗin da aka kai a 2025, 'yan majalisar da suka yi sitting kan budget ɗin nan mutum 14 ne. So kaga in sun jingina da cewa duk wanda on suspension ba dole a kiran ya bar shi cikin quorum, so kaga sun yi making quorum 100% ma. Saboda in ka ebe waɗanga 10 da sun ka tahi da farko, kabba 14, an ce 10 waɗanda sun ka tahi bisa ga huskar doka ba su da hurumi a kiran ya da su ga samun quorum na kashi 2 bisa 3. So kaga su waɗanda sun ka rage su 14 da suka yi passing budget ɗin nan, kamar sun cika kashi 100 ma, ba 2 over 3 ba. To da aka kai budget a gaban gwamna, dama abin da ya rage gaban shi shine Ya yi assenting ko ya sake dawowa da shi in ya ga gyara. To sai ya yi assenting, ma'ana ya yarda da shi, ya zama doka. Aka fara bin budget ɗin nan ana yi. So bayan buɗe budget da mika shi, akwai abin da ake ce ma ruhe budget. So ba za ka iya ruhe budget ba again sai da 2 over 3. So abin tambaya nan shine, shin doka ta tabbatar da cewa bayan wata 6 kana on suspension ba a dawo da kai ba, mi an matsayarka gaban majalisa? Duk da yake an gurfanar da abu, an ce yana gaban kotu, kotu ta umarci kowa ya yi maintaining status quo, ka tsaya inda kake, bisa ga iya nau abin da na ji. To yanzu kaga abubuwan suna da sarƙaƙiya da dama cikinsu. Abin da nake kira anan shine ya kamata a yi karatun ta natsu, because daga bakin ran da aka ƙara zaɓe ya kamata a ce an jingina siyasa gehe guda, a dawo ga governance. Shi yasa ko mu waɗanda ke harkar fashin baki kan harkar siyasa, ba za ka iya cewa komi ba daga lokacin da gwamnati ta fara. Dole ka bata complete shekara 2, saboda duk gwamnatin siyasa ta shekara 2 baka ga ta fitar da fuskar developmental project ba, baka ga ta fitar da yatsu na welfare ko kuma ba da dividend roman mulkin demokaradiyya ga waɗanda sun kai hidima da jam'iyya, ko kuma waɗanda sun ka sa abin hannunsu, ko kuma waɗanda sun ka kara ina iya cewa rayuwarsu, because siyasa plus and minus ce. Along the process wani na iya rasa rayuwa ce, wani na iya rasa lahiya ce, makamancin haka, saboda ana ɗaukar siyasa tamkar gaba. Waɗanda suka kawo ta America, su yadda suke yin ta ya bambanta da muke abubuwan nan. So kaga duk in aka ce maka gwamnati ta shekara 2 ka cokam ba ta yi maka abin da ya kamata ta yi maka ba, ba ta baka kula da ya kamata ta baka ba, ba ta yi maka ayyukan da zaka ginu kansu ba, ko da bata kare ba, a'a, ta faro amma ta kai wata gaba. So kaga kana iya cewa akwai yiwuwar cewa wannan gwamnati tana da gyararrakin da ya kamata a gyara domin a samu maslaha, a aza ta kan daidai turbar da ya kamata.
To honorable, zan iya cewa kenan majalisar dokokin jihar Zamfara ta rabu kashi biyu.
Of course, ta rabu kashi biyu.
To yanzu menene matsayin waccan majalisar a naka tunani? Sannan menene matsayin wannan? Saboda su sun fitar da release jiya, yanzu kuma wannan speaker wannan majalisa kuma ta yi ta.
Ai kamar bayanin da nan maka ga sashe ko kuma ga fahimta ta ita abin da doka ta majalisa. In dai waɗancan sharuɗan gada na faɗa maka tabbas sun tabbata haka nan, abu guda ne zai iya tabbatar da ingancin waɗanga men and speak, I mean, 'yan majalisar da a ciki ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Bilyamin Idris a matsayin speaker da sauran waɗanda suke ayyukan. Har in babu hurumin a ci gaba da barin su on suspension bayan wata 6, to akwai lauje cikin naɗi.
To yanzu kana ganin kenan
In kuma akwai hurumi wanda duk on suspension tabbas bai da hurumin bayyana majalisa ko kuma yin wani fararal zama cewa shi ma ya kirkira tashi, to waɗanga da asama aikin da sun ka yi shi a daidai, su a tabbatacce 'yan majalisa, kuma hukuncinsu shi a abin da za a aiki kan shi.
To comrade, kasancewar lokaci, yanzu za mu iya cewa wannan majalisa ta jihar Zamfara wadda ta fitar da ita release a yau, ita kuma waccan majalisa wadda ta yi zama daban. Kasancewa suna ganin cewa kamar ba a ma 'yan majalisa wayan da suke suspension adalci ba, ya dace su dawo su ci gaba da aiki. Su kuma 'yan majalisa yanzu sun ce, ga nake ji, an ce su rubuto ko su zo su gabatar da kansu na cewa sun yi laifi. Su kuma sun ce a ba wani laifi suka yi ba, akan me za su zo, dan uwansu dan majalisa ne, kuma ba wani laifi suka yi ba, akan me za su fito su ce wai sun yi laifi sun ba da haƙuri kamar yadda Basko yi? Kana ganin in suka zo suka ba da haƙuri yanzu ba a wuce wanga wurin ba, an ci gaba da abin gaba?
Ka san ikirari ya kau da duk wani shaidu da za ka kawo bisa doron duniya. Yau ko kotu aka je mutum ya yi ikirari laihin da aka tuhumar ka da shi, kace ka ansa, ka sauwaƙa ma kotu da mai shari'a, ba za a ɗauki dogon lokaci ba za a yi hukunci kanka. Ga lokacin nan ko wata maslaha ce ana iya maka ita. Amma abin da ake tuhumar su kan shi, abubuwan suna da nauyi. Abu na farko, an tuhume su da cewa sun fasa ofishin ɗaya daga cikin jagororin majalisa, suka ɗauki abubuwan da ya kamata a ce sun ɗauka. Na ɗaya kenan. Na biyu, an nuna cewa sun yi illegal zama kamar yadda an ka fassara shi. Ka ji waɗannan guda biyu. So in suka ansa kai tsaye, laihi ya tabbata kansu, ana iya musu hukunci wanda ba su zata ba.
Ga iya to fahimta. So sun kauce ma wannan. Saboda wanga cewa ku tai ku rubutu, ni ga nau tunani zai iya kasancewa ba ka raba shi da cewa effort ne na SA legislative matters, because kamar yadda na san shi for almost decade 2, shekara 20, mutum ne wanda in ka sa shi abu kace yayi, zai maka shi to the best of his knowledge, daidai iyaka abin da Allah ya hore mishi. So akwai yiwuwar ya ɗauko matakai cewa su rubuto a bari. To kuma da sun rubuta, ni na san babu wani mataki da za a ɗauka musu mai nauyi, za a yahe, za a ci gaba da zaman majalisa. Amma in ka duba, ba wai 'yan jam'iyya ba ne kwara guda na PDP kawai, akwai surkulle da 'yan APC ciki. So kaga ra'ayi zai iya bambanta, zai iya kasancewa akwai daga inda ake pumping abubuwan cewa kada ku bari a daidaita. Ka fahimce ni, nau tunani nake faɗa maka, nau fahimta nake faɗa maka, ba na ce ya zama daidai da ra'ayin wani ba. So in ya kasance haka nan, kaga ba za su karɓa cewa lallai tabbas mu mun yi laifi ba, sai dai su yi tsaye cikin ɓannarsu cewa ba su yi laifi ba. Ka gane abin nufi ai. Amma inda abun yake da nauyi, lokacin da an ka ɗauka tsawon shekara guda, kada ka manci, duk cikin 'yan majalisa 24 sun hito daga different constituency, yanki daban-daban. Tsafe da biyu, Mahora da biyu, Gusau da biyu, Anka da guda, waye, Bukuyum, Gumi, Birnin Magaji, Maradun, Shinkafi. Ko wanda ya zo cikinsu, babu wanda ya zo da ƙuri'a wani gehe wanda ba gehen shi ba. To duk wanda mutane ne sun ka zaɓo shi, cimma kujera ta kai tsaye kai deny ɗin ta gare shi, wallahi yana da waya.
To amma an ce sun ce tun da aka dakatar da su da haƙoƙansu, kama daga albashinsu ila ko kuma allowances da sauransu. Ko sun ce ana ba su albashinsu, amma wannan haƙoƙan nasu, hatta da kujerun makama, kusan haƙƙinsu ne wanda ya dace, amma kusan majalisa ba ta ba su. Kana ganin wanga daidai ne?
Kujeran Makka is a privilege, not right. Ganin dama ne na gwamnati ta kyautata ma 'yan majalisa, ta ce na baka kujera biyu ko kuma guda guda, ba doka bace, ba inda yake Na ɗaya kenan.
To amma
Haƙoƙansu da albashinsu da allowances, kamar yadda na faɗa maka, in tabbacin suspension za a yi, babu wanda adda hurumi a bashi ko naira sai ranar da ya ƙara suspension ɗin shi, in dai ana magana ne kan abin da ita doka ta tanada. Ka fahimta?
To amma
So in an tausaya an ba su albashi, wani abu ne na daban. Ka fahimce ni? Amma abin da doka ta ce, duka entitlement ɗinka should be hung, a rataye su. Aka ce kuma daga ran da an haƙara bincike an ka gano eh, laihin nan ba naka ba ne, dokar ta ce kuma all entitlement ɗinka da an ka dakatar daga ran da ka fara suspension har zuwa ga wannan rana, amma yan maka da abunka. Wannan shine gaskiyar magana.
To amma kana ganin ba ƙalubale ba ne ba ko kuma raba hankalin gwamnatin jihar Zamfara ba ne ba game da wannan? Shi gwamna kila yana iya kan nashi ƙoƙari, amma kuma an ƙirƙiri wani faction, kila an sa wata siyasa haka da sauransu a
Eh to, amma in ka duba yanzu, shin Fubara a Rivers kamar yana on suspension na wata 6, an turo interim sole administrator, shi ke gudanar da mulkin jihar Rivers. Shi zababben gwamna yana can, ba shiga tsuntsu ba shiga tarko. Ƙarshe ma na ganai a kwalbar sikirin cewa ya samu ganawa da mai girma shugaban ƙasa a London, sun yi zama na sirri. Zamansu na sirri ya nuna cewa akwai yiwuwar ma a rage mai watanni nai da yake ciki na suspension. So abinda
Ba abin da zaka duba kai comrade, case ɗin Rivers State da Zamfara ba guda ba ne ba.
Kamar yaya?
Yauwa, rikici ne ake yi tsakanin yaro da mai gida.
Dawa dawa? Wa ai yaron?
Ma'ana Wike da Fubara.
Dawa? Da kuma wa?
Eh?
Da kuma wa?
Da kuma majalisar dokoki.
To.
To ai majalisar dokokin da gwamnan kusan Wike biyu ya yi su.
Abinda nika faɗa maka duka gaba ɗaya ina zuwa ina zuwa ina zuwa Yusuf, shin menene bone of contention, abin da ya kawo haɗin Rivers?
Kaga ita kuma na Zamfara wani faction ne aka samu a cikin majalisa?
In ka koma mishi ƙasa duk kada ina faɗa maka ne kamar yadda nace objectively nake tafiya. Bone of contention, there will never be a smoke without fire, in ji Bature. To kawai sai kaga hayaki ba tare da wuta ta kama ba. Me ya kawo rikicin? Me ya kawo saɓanin tsakanin Fubara da shi Wike? Kamar yadda jaridu ke ta ɗauka cewa Fubara ya ƙi Compliant, ya amince da abin da mai gida ne ya faɗa mai cewa a'a, ga jiha ana samun IGR, kuɗin shigowa na ƙasa, kusan biliyan 12 da shi Wike bari ya ce ana samu, kuma cike ce sai an bashi shida. Fubara ya fitar da cewa a'a, biliyan 24 ne aka samu, sannan ba zai iya bashi biliyan 6 ba, don in ya bashi mai zai ma mutanen shi aiki? Aka zo aka samu saɓani da 'yan majalisa suka rabu. Majority waɗanda adda yawa cikinsu suka ce mun bi Wike, 'yan kaɗan sun ka kai budget su kwara huɗu kawai, wanda daga ƙarshe aka soke budget ɗin ma, aka ce sai an sake kai shi. Da an ka je gaban wanda duk ke kallo da kuma wanda ke bibiyar kafafen yaɗa labarai, gwamnan ya tashi in invitation bayan Supreme Court, kotun koli, ta yi hukunci cewa 'yan majalisar nan da an ka dakatar su an ingantacci, su koma kan aikinsu. Ya je bakin ƙofar, in kana kalle kana biye, an ka hana shi shiga, aka ce babu kowa cikin majalisa. Ya dawo. Tun da an ka fara samun wannan saɓani, babu inda an ka taka burki, an ka yi tsaye ka kam, sai ran da an ka tura kantoma na sole administrator cewa ya ci gaba da burki. So in muka dubi waɗannan abubuwan gabaki ɗaya, me ya kawo an kai state of emergency ba matsalar state assembly ba? A nan ko ka fahimce ni? Eh, saboda in ka ce ba ita matsalar ba, to yanzu wacce matsala ce daban wadda ta kawo an kai state of emergency?
To kenan in na fahimce ka kenan, tun da an sa state of emergency, in aka ci gaba da wanga rikicin a Zamfara, za a iya sa state of emergency.
Bisa ga hasashe nake faɗa maka.
Bisa hasashe.
Kuma ina faɗa maka ne matakan da ya kamata a ɗauka. Ina faɗa maka ne tau fahimta. Ina faɗa maka ne iya gane wanda na yi. Ina faɗa maka ne nau ra'ayi wanda na dube shi da ilimi na siyasa da nake da shi ɗan kaɗan cikin saura, don akwai jigogi, akwai manya na da sun kafi ni sanin analysis na ita siyasar kanta. Amma ni daidai abin da nake faɗa maka cewa
Kun ji kan muna fashin baki a wannan majalisa da kuma wanga faction da aka samu ko kuma 'yan majalisa waɗanda aka dakatar. Yanzu a mahangarka, cikin minti 2, ya za su dunkule ya zama to an samu sanity? Ka san Allah ya ce wa sulhu khairu, kuma a matsayinka comrade kuma masanin siyasa, in a ce za a samu daidaito, wace irin hanya za a bi a samu daidaito?
Fahimta ta, abun farko da ya kamata su yi, su yi abun da ake ce ma out of court settlement, a yi sulhu wajen kotu, a je a fara jaye case, ya kasance babu wani case gaban kotu. Na ɗaya kenan. Na biyu, SA legislative matters aiki ne ya kira kowane part, amma ban jihar ba sai an zanna Zamfara ba, a yi base ko Kaduna ko a yi base Abuja ko duk inda za su su zanna. Ba cewa za a yi ba kai ka haɗi, kai ka haɗi, a'a, kai an yi kuskure wuri kaza, aminta, kai ka yi kuskure wuri kaza, aminta. Su yi resolving abun nan, tun da su waɗanda sun ce ba su rubuta komi, to a ɗauki matakin an yahe musu ba tare da documentation ba, cewa a rubuce cewa laihin ya tabbata. In kuma doka ta ce eh, sai sun rubuta, to su kuma a ba su hankuri, a taushi zuciyarsu, a ce su rubuta, ba wani abu ba ne, domin a dawo a cika da gudanar da ayyuka daidai yadda doka ta tanada. Kowane ɗan majalisa ya kare muradin yankin da ya zaɓo shi, ma'ana constituency ɗin shi. Akwai buƙatu daban-daban. Yanzu aka shekara ta biyu, da an kai 2026 labari ya canza daga inda yake. Wanda ke da buƙatar dawowa zai yi yunƙuri ya za a yi in dawo, wanda kuma yana ganin ya gaji ne ya tafi ya dawo, wanda party ne zai canza ticket ya ba wani ya bashi. Kaga labari ya ƙare. Yanzu muna da sauran shekara guda wadda aka yi aikin gwamnati. Da an kai 2026, ya za a yi ne in koma ga kujera ta? Shine sabuwar magana. Wannan shine.
To muna godiya, comrade, bisa ga wannan tsawon lokaci da ka ɗauka inda ka muna fashin baki akan wannan dambaruwa ta majalisar dokoki ta jihar Zamfara, inda aka samu faction, ma'ana aka samu wayanda aka dakatar, su ma sun gabatar da zama a jiya. To muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka samu.
Sorry, afuwan Malam Yusuf, kafin ka rufe ina ƙara tuna maka duka gayyata da ta ɗaya da ta biyu taka ce, a ƙara sawa ga zuciya cewa operation mai nauyi wanda attahi na Young Shall Lead na a ba matasa dama su zo su ci gaba da jagoranci, ina nan kan shi, ban canza ba, ban fasa ba. Na yi series of meeting da main standing committee ina kuma da wakilcin da nake da shi local government 14, kuma babu ko sisin kowa ga hannunmu da muka fara waɗanga operation. Za mu yi ne domin ceto matasa daga cikin halin da suke, mu ma a bari mu gwada ko ana samun maslaha ga abubuwan nan.
To muna godiya, comrade, bisa ga wannan lokaci da ka ba mu.
Kuma insha Allah wannan gidan TV buɗe yake, kamar yadda dokar ƙasa ta ba da dama na mutum ya faɗi albarkacin shi ba tare da cin zarafi ba. Insha Allah za mu ci gaba da baka da ire-irenka ba don kuma dan a raya dimokuraɗiyya kuma dimokuraɗiyya tabbata a Najeriya.
Na godiya.
Sunana Yusuf Hashim Sani ANIPR, kuma ni ne mai gabatarwa a wannan shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.